Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, masu kallon mu na nesa da na kusa, assalamu alaikum warahmatullah. Yabo da godiya masu tarin albarka su tabbata ga Allah makaɗaicin sarki, mahaliccin sammai da ƙasai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, mashayaban sama da ƙasa, annabin ƙarshe, sallallahu alaihi wasallama, tare da sahabbansa da iyalan gidansa da ilahirin duk waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar komawa ga Allah jalla wa'ala. Malam Rabi'u, wata 'yar matashiya nake so in yi game da 'yan uwa da suke sauraron karatuttukan Malam Lawan, Malam magajin Malam, babban almajirin Malam Jafar, Allah ya ji ƙanshi da gafara. Shi kuma Malam Lawan, Allah ya kare shi, ya tsare mutuncinsa, ya ɗora shi akan waɗannan maƙiya Muhammadu Rasulullah. Wato abin da na hango, Malam Lawan jarumi ne na gaske, domin ƙasar Afirka, musamman Najeriya, Najeriya kuma birnin Kano, inda mutane suka rayu da soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ganin son su da Annabi ma kamar ya fi inda aka haife shi a Madina. To sai suka kasa yin tankaɗe da rairaya. Akwai hadisan da ake jinginawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To su sufaye ba ruwansu. Duk abin da suka gani, in dai da Larabci ne kuma aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ana kambama abin. To irin wannan aka samu irin su Malam Lawan su ce sai an yi bincike, an yi tankaɗe da rairaya, a ware mai kyau da mara kyau, to dole sai ya gamu da fitina. Bari in baka misali. Malam Rabi'u, kafin yau duk wani musulmi, musamman Bahaushe, ko a magana za ka ji yana cewa in an yi duniya don manzon Allah. Ko ba haka ba? To kaga wannan magana, yau ka zo ka ce za ka gyara wa Bahaushe wannan tunanin an yi duniya ba don manzon Allah ba. Ai ka janyo kanka rigima. Alhalin Allah jalla wa ala bai yi duniya don wani ba. Bai yi duniya don mala'ika Jibrilu ba. Bai yi, alaihi salatu wasalam, bai yi duniya don Mika'ilu ba, alaihi salatu wasalam, bai yi don Israfilu ba. Haka bai yi duniya don Annabi Adam ba, wanda yake shine farkon annabawa. Balantana khalilinsa Annabi Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji bai yi duniya don Annabi Ibrahim ba. To kazalika ma Allah bai yi duniya don Annabi Muhammad ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma ina za ka faɗi wannan a saurare ka? Sai da zage ka. Me ya janyo haka? Saboda al'adan an riga an gina mutane kan haka da waɗansu gurɓatattun hadisai. Shi ne matsalar kurum. Waɗannan gurɓatattun hadisan su ya kamata a cire a cikin al'umma. Akwai aiki. In ka duba, shi ya sa Malam Nasiruddin Albani, Allah ji ƙanshi da gafara, ya yi baƙin jini. Domin irin waɗannan karantarwa yake so a dawo a gyara su. A Silsilatu Ahadisi Da'ifa, a daidai hadisi mai lamba 282, Malam yake cewa, wai ana cewa laulaka ma khuliqatil aflaku, wa fi lafzin laulaka ma khuliqatil janna, wa laulaka ma khuliqatin nar, wa laulaka ma khuliqatid dunya. Ba domin ka ba, ai wannan falaki na sararin samaniya da ba halicce su ba, kuma ba domin ka ba da ba halicci wuta ba, ba domin ka ba da ba halicci aljanna ba.
Kai, daɗin daɗawa gaba ɗaya ba domin ka ba da Allah bai yi duniyan ba. To kaga inda Bahaushe ya samu wannan magana. To madadin a nemi tantance wannan magana, shine zaka ga irin su Malam Lawan hafizahullah, Allah kare shi kare mutuncinsa, suke neman mutane su dawo kan tsabtatacciyar karantarwa. Sai aka kamar wai su ne maƙiya Annabi Muhammad. Sun kasa sanin cewa ai manzon Allah ne ya ce wanda ya yi masa ƙarya ya tanadi makomansa a lahira a wuta.